بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu da muke yi a littafin nan mai albarka na Matnu Ibn Ashir. Za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya. Za mu tashi akan mukaddima na biyu da malam ya yi wannan littafi in idan ba ku manta ba, mukaddiman farko shine muka karanta da yayi bayani akan mukaddimatul amma na littafi gabaki ɗaya. Wanda mukaddima kuma ta biyu shine fara da cewa mukaddimatun likitabi li'tikat mu'inatun liqari'iha alal murad. Wato mukaddima da yayi likitabi li'tikat saboda littafin da za mu shiga na al-i'tikat, wato na akida. Ya kira shi da kitab saboda ya tattaro matsaloli da dama da kuma hukunce-hukunce masu yawa. Amma wa in kana cewa shi ma yana cikin littafin Ibn Ashir ɗin ne, amma kuma sai ya kira shi da kitab. To wannan ba don komai ba ne sai don saboda ya tattara matsaloli da yawa. Ai kamar yana so ne ya ce maka fi hazal maudi sa'adhkuru laka jumlatan min al-ahkami wal masail al-muta'allika bil aqida. Kamar yana so ne ya gaya maka cewa ai a wannan wajen zan ambato maka matsaloli, jumla na matsaloli da kuma hukunce hukunce da suke da alaka da aqida. To sai ya ce mu'inatun, wanda za su taimaka ma mai karantawa, liqari'iha, wanda za su taimaka wa mai karantawa alal murad, akan abin da ake, akan manufan da ake so ya gane ko abin da ake nema. To wannan ya ɗan shiga ilimin mantiq ne kaɗan, wato logic, saboda aƙidan da ya gina akwai maganan, akwai issue na logic a ciki. Wannan kuma zan iya cewa wannan zai taimake mu musamman a wannan zamanin wajen tinkaran masu aƙidan babu Allah, wajen ka kawo musu abu logically, abin da zai kama hankali. To wannan gaskiya zai taimaka insha Allah wajen warware irin waɗannan matsaloli ɗin. To shine malam yake cewa, ya ce wa hukmunal aqli qadiyatun bila waqfin ala adatin aw wad'in jala. Aqsamu muqtadahu bil hasri tumas wa hiya al wujubu listihalatu al jawaz. Fawajibun la yaqbalu an-nafya bihal wa ma aba thubuta aqlan al muhal. وجائزا ما قابل الأمرين سم للضروري والنظر كل كسم. أول واجب على من كلف ممكنا من نظر أن يعرف الله والرسل بالصفات مما عليه نسب الآيات. وكل تكليف بشرط العقل مع البلوغ بدم أو حمل أو بمني أو بإنبات الشعر أو بثمان أشرة حولا زهر. To sai mu tsaya nan mu kuma baya saboda jin abin da shi malam yake ƙoƙarin ya gane da mu. Malam ya ce wa hukmunal aqli qadiyatun bila, ya ce hukuncin mu na hankali shine hukunci wanda baya tsayuwa, shine qadiyatun bila waqfin, wanda baya tsayuwa ala adatin, akan al'ada, aw wad'in jala, ko kuma akan wasu dokoki wanda aka sanya. Jala ai don a ƙarasa baitin ne, wato ai wanda ya fito fili. To da ya ce alhukum, ma'anan in an ce alhukum a larabci shine ithbatu amrin bi amrin aw nafihi anhu bi wasita. Idan an ce alhukum a larabci shine tabbatar da wani al'amari da wani al'amari, ko kuma kore shi wannan al'amari in ta hanyar amfani da wani wasita, wato da wani ta hanyar bin wani hanya. Misali, inda zaka ce ja'a zaidun, Zaidu ya zo, to yanzu kaga ka hukunta Zaidu da hukunci na zuwa. Ko kuma ka ce ma ja'a Zaidun, ko kuma ka ce Zaidu bai zo ba, to kaga wannan ka hukunci cewa Zaidu bai zo ba. To shi to in da aka ce kuma har yanzu qadiyya, ma'anar shi ma har yanzu dai hukum. Qadiyya shi ma ma'anar shi ma hukum. Don haka ana iya kiran alhukum da akan iya cewa alhukmu huwa alqadiyya, wato hukunci ai shine abin da aka hukunta in. To shi suke cewa shi alhukum yana shiga cikin Tasawurat ne, abin da zaka iya sawwarawa a cikin kwakwalwanka. Misali yanzu inda zaka sawwara cikin kwakwalwanka sai ka tuna jirgin sama. Misali ka sawwara jirgin sama ka ce at-ta'ira. To wannan sawwarawan da ka yi kawai sai ka tsaya, amma a wajen baka ba da hukuncin komi ba, to sunan shi al-idrak, sunan shi al-idrak. Amma inda zaka ce yanzu misali sai ka zo sai ka yi hukunci akan wannan at-ta'ira wato jirgi, sai ka ce at-ta'iratu sari'atun, sai ka ce jirgi tana da sauri ko jirgi tana da gudu. To yanzu faqad damamta ilaihi al-hukm, to yanzu ka jingina mishi hukunci. Wa huwa al-musamma qadiyya, shine kuma ake cewa qadiyya. Yanzu kaga ai ka hukunta, saboda yanzu ka hukunta mishi ainihin wato hukunci yanzu. Li'anna al-hukma ala at-ta'ira bi an li'annaka hakamta ala at-ta'ira bi annaha sari'a wa huwa qada. Kaga yanzu kaman ka yanke hukunci kenan cewa jirgin nan ai mai gudu ce, mai sauri ne. To wannan shi abin da take cewa al-hukmu huwa qadiyya, wato hukunci kaman shine abin da ka riga ka hukunta akan abin da ka sawwara a cikin kwakwalwanka. Don haka nan da aka ce kaga wa hukmunal aqli qadiyatun bila, wato hukuncin mu na hankali shine abin da muka hukunta wanda, ko kuma kace hukuncin da muka yi bila waqfin ala adatin aw wad'in jala, wanda bayi tsayuwa akan al'ada, haka kuma bayi tsayuwa akan abin da aka riga da aka tsara shi na dokoki. Don haka in ana magana akan hukumul akali ba a magana akan al'ada. Al'ada shine abin da kake yi yau da gobe yake baka the same result, shine al'ada. Kaman ka yi abu yanzu sai ya baka result, ka ƙara ya ƙara baka result, ka ƙara ya ƙara baka result. To wannan abun ya zama ada kenan, saboda li'annahu min al'aud, saboda yana maimaita kanshi. To wannan maimaituwan da yake sai a ce al'ada. Daga ciki ne ma ake kiran al'adan mata da al'ada, saboda yana dawo musu. Wannan watan ya zo, wani wata ya ƙara zuwa, wani wata ya ƙara zuwa, sai aka ce a wannan abin tunda yakan je, tunda yakan tafi ya ƙara dawowa, sunan shi al'ada. Daga cikin aka samu al'id, shi ma li'annahu min al'aud, sallan idi, saboda ya dawo wannan shekaran an yi, wani shekara ma an sake yi, wani shekara ma za a ƙara yi. To fasummiya al'id, daga nan kuma fasummiya al'id idan, sai aka kira id da shi ma idi. Don haka duk abin da za ka yi yanzu kamar experiment kenan, wani abin da al'ada ya tabbatar ana yi, to wannan baya shiga cikin hukumul akali, saboda shi yana kuma zuwa kan hukumul ada ne. Haka duk abin da aka sanya maka na alwada, kamar abin da aka sanya maka na hukunce hukunce na ayi kaza ko a bar kaza, to shi ma wannan baya shiga cikin hukumul akali, yakan shiga cikin hukumu alwad'i ne wanda aka sanya. To nan malam sai mun fahimci wannan, yanzu za mu iya cewa kenan alhukumul akli, inda aka ba da definition, sai ka ce shine ithbatu amrin bi amrin aw nafihi anhu bi wasitati al-aql, ay biduna an tarji'a ila adatin wala ila al-wad'i. Wato kamar kenan sai ka ce al-hukmul akli shine ithbatu amrin bi amrin, shine tabbatar da wani al'amari da wani al'amari, aw nafihi anhu, ko kuma kore shi daga gare shi, bi wasitatil aql, ta hanyar aiki da hankali, ai biduna an tarji'a ila ada, ba tare da ka koma zuwa kan al'ada ba, wala ila alwada, ila alwadi, ko kuma cikin, ko kuma ka koma zuwa ga abubuwan dokokin da aka riga da aka sanya. To ne shine al-hukmul aqli. Za ku ga me yasa muke ake suka faɗi waɗannan abubuwan idan mun shiga cikin shi babin aqida wanda shi ya kawo a wannan janibin insha Allah. To yanzu mun gane wannan, sai ya ce to ga hukunce hukuncen hukumul akli. Kuma shi amfani da hankali abu ne wanda yake abu ne wanda yake Mahmud a cikin Alkur'ani. Don Allah yana yawan ce mana afala ta'qilun, me yasa ba ku hankalta ba ne, me yasa ba ku hankalta ku gane ba, ku yi kwakwalwanku wajen gane wasu abubuwa. To za ku mu zo mu ga irin waɗannan misalsalan a nan insha Allah. To malam sai ya ce aqsamu muqtadahu bil hasri tumas, wato aqsam rabe-raben wannan abin da shi wannan alhukum ɗin yake ya kasu zuwa gare shi, bil hasr in ka tattare su baki ɗaya, tumas to tatamayyaz, zaka iya rarrabe su. Wa hayal wujubu listihalatul jawas, shine na farko su ne kaman haka alwujub, akwai hukunci da ake ce mishi alwajib, shine alwujub, wal istihala, akwai da kuma ake ce mishi almustahil, Ko kuma al-muhal shine al-istihala. Wanda kuma ake ce mishi al-jawaz shine jaiz kenan. Akwai hukunce-hukuncen hankali guda uku ne: wajib, al-muhal da kuma aljais, ko kuma da kuma aljais. To hukunce-hukuncen shi guda uku ne. To yanzu zai fara mana ta'arifin wajib. Sai ya ce fawajibun la yakbalun nafya bihal, fawajibun la yakbalun nafya bihal. Yace shi wajibi baya karɓan korewa da ɗai. Wato in abu wajibi ne, to la yatasawwaru al-aqlu illa wujudahu, wato ƙwaƙwalwa baya sawwara komi sai dai tabbatuwan shi. Wala yaridu alaihi tasawwuru adamihi, wato baya zuwa mama ƙwaƙwalwa cewa abun ba haka ba ne. Kawai in dai abu an ce maka wajibi ne a hankalce, to abu ne wanda kwakwalwanka kawai dole kawai ya tasawwar wujuduhu, amma la ya tasawwaru adamuhu. To wannan shine wajibi. To a opposite din wajibi wa aksuhul muhal. To opposite din shi shine al muhal, shine wanda za mu zo faɗa nan gaba kaɗan. Don haka za mu zo kuma ba da misalai. Wajibi ne suka riƙe shine cewa wajibi shine abin da kwakwalwanka baya sawwara abin da kwakwalwanka baya iya sawwara saɓanin shi, to shine wajibi. Wa ma abathubutu aklanil muhal, wa ma abathubutu, abin da kuma hankali ya kasa tabbatar da shi shine wa ma abathubutu, shine abin da hankali ya kasa tabbatar da shi, to shine al-muhal, shine ash-shay'u allazi la yatasawwaru al-aqlu wujudahu, shine abin da hankali baya iya tabbatar da shi. Duk yadda kai da hankalinka bai tabbatar da shi ba. Wa inna ma yatasawwaru da'iman wa abadan in idamuhu, amma sai dai da'iman wa abadan hankali kawai na tabbatar da cewa abun bare iya tabbatuwa ba. Za mu zo kuma da misali haka, yanzu dai mu gane da ta'arifin. To sai ce wa ja'izan ma kabalal amraini sim. A wani bugun na ga sukan ce wa ja'izan ma kabilal amraini sim. To idan an ce ja'iz kuma shine abin da hankali zai iya karɓan samuwan shi, kuma hankali zai iya kore samuwan shi. Ai da ya ce sim ɗin nan a nan wajen ma'anar shi shine wato sim shine ai kaman ka ce alama, wato wahiyal alama ai allim, wato ka san alaman ja'iz da cewa abin da zai iya karɓan, wato abin da zai iya karɓan tabbatuwa kuma zai iya karɓan rashin tabbatuwa. To sai ya ce liddaruri wan nazari kullun kusim. A wani wuri liddarari, amma dai a nan ya kawo da shi liddaruri wan nazari kullun kusim. To sai ke cewa ya kasu kashi biyu dukkaninsu innan gabaki ɗaya, akwai addaruri akwai kuma annazari. Kullun dukkaninsu ɓangarori ne na waɗannan abin da muka faɗa ina. Wato kenan akwai wajibun daruri, akwai wajibun nazari, akwai muhalun daruri, akwai muhalun nazari, akwai ja'izun daruri, akwai ja'izun nazari. Wato akwai wajibun daruri, shine wajibin da baka bukatan wani ya gaya maka, baka bukatan ka karanta a wani waje, baka bukatan ta'ammuli, baka bukatan zurfafa tunani ko nazari ko kaza, baka bukatan wannan. Kawai kwakwalwanka kawai zai baka, in dai kwakwalwanka lafiyar ƙwaƙwalwa ce za ta baka. Misali kamar ka ce al kullu akbaru min al juz'i, kamar ka ce al kullu akbaru min al juz'i, kamar ka ce ɗaukacin abu ya fi girma sama da ɓangaren abu. Wannan ai kowa, wannan kowa ma zai gane wannan. Kamar yanzu kai gaba, kamar yanzu mutum a ɗaukacin shi ai ya fi girma sama da a yanke wani ɓangaren shi ajiye a gefe compared to a haɗa shi duka gabaki ɗaya. Ko kuma kamar ka ce al-ithnanu akbaru min al-wahid, ko ka ce biyu ya fi ɗaya misali. To kaga waɗannan abubuwa ne da suke na wajibi wanda ƙwaƙwalwa ba ta buƙatan wani ma ya zo ya gaya mata, ita ma kanta za ta gane. Yanzu littafin ka a ɗaukacin shi gabaki ɗaya ai ya fi yawa sama da idan ka cire wasu feji ka ajiye a gefe ka yi comparing da shi littafin. Saboda daga ka cire feji kuma to ai shikenan kuma ka riga da ka ya tabbatu ma cewa ashe littafin ya fi yawa. To wannan kenan. Don haka akwai kuma wajibun nazari, akwai kuma wajibi wanda yake na nazari, wanda shi kana buƙatan ka karanta ko a gaya maka kuma ka yi ta'ammuli. Kaman subutul qidam, kaman a ce Allah yana nan tun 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 fil azal. Kaga wannan nazari zai tabbatar maka da shi, amma kuma bayan nazari ya tabbatar maka da shi, to kuma ya zama wajibi, ba za ka kwakwalwanka bari iya saurara cewa ba haka ba ne ba. To akwai kuma muhal ad-daruri. Shi muhal ad-daruri shine abin da yake mustahil, wanda bare a hankalce bare yiwu kawai a ce ya abin ya samu ba. Shine kamar misali a ce maka adamu sukuni wa tahariki ma'al jismi. A ce maka ga wani abu, wannan abun object ne, amma shi wannan object ɗin shi ba a tsaye yake ba, shi ba a kafe yake ba, kuma shi baya motsi. To ya zai wannan, ya haka zai faru? Kaga hankalinka ma kawai, hankalinka ba zai karɓi wannan ba. Ai in dai abu object ne, to ɗayan biyu ne: ko dai ya zama is in motion, ko kuma ya zama is static. Wanda suka yi physics sun san wannan. Ko dai ya zama potential energy ne a jikin shi, shine energy at rest, wato yana nan a tsaye waje ɗaya, ko kuma ya zama kinetic energy ne a jikin shi, shine energy in motion, wato shine yana motsi kenan. Duk wani abu inda object ne, to baya wuce ɗayan biyu. To kaga so sai a ce maka, to amma ga wani object nan, shi is neither in motion nor at rest, shi baya motsi, kuma shi ba a tsaye yake ba. To kaga wannan hankalinka da ce kai wannan muhal, sai ka mutum ce a wannan mustahil, ba zai yi ba, mustahil a hankalce wannan ba zai yi ba, mustahil. Na fata an gane wannan. To sai kuma akwai al-mustahil an-nazari. Akwai kuma, amma akwai wani abin da ba zai yi ba, amma a darura ba, a laluri ba za ka gane ba, dole sai in an gaya maka. Amma ana gaya maka kuma, to shikenan, ya zama kuma mustahil shi ma kuma abadan. Misali wannan shine kaman a ce suna kawo kaman a ce ko ka ce ta'dhibul muti misali, shine azabtar da, a'a ba, no, ba mustahil, ko muka ce mustahil, menene muka ce mustahil? Mun ba da mustahil daruri, yanzu za mu ba da mustahil nazari. To shi mustahil nazari shine kamar ka ce Allahu ta'ala la yazlimu ahad, kamar ka ce Allah bare ba zaluntan kowa ba. Kaga wannan a nazari ne ka fahimci haka, ce Allahu tabaraka ta'ala bare zalunci kowa ba, amma sanda ka karanta tukunna ka gane, to shi ma ya zama wani abu ne wanda mustahil, bare yi ba, amma ka fahimce shi ta hanyar nazari ne shi wannan. To sai kuma na gaba shine ja'is. Wa ja'izan ma qabala al-amrayni sim, ko ma qabila al-amrayni sim. Ina ga bugun da ya zo da ma qabila al-amrayni kamar zai fi zama, kamar zai fi yin kyau, Allahu a'lam, kamar zai fi zama daidai. Wa ja'izan ma qabila al-amrayni sim. Yawwa, to dai zo a to ja'is kuma, shi kuma ja'is ad-daruri shine abin da zai iya karɓan dukkanin guda biyu. Kaman ka siffanta wani gangan jiki da bit tahariki was sukun, kaman ka ce zai iya motsi kuma zai iya zama kuma waje ɗaya ba tare da motsi ba. Kaga wannan ja'is ne. Sun kawo a babin ja'izun nazari kuma, kamar misali suna ba da misali da cewa ta'azibul muti, kaman a hankalce in Allah ya ga dama zai iya azabtar da wanda ya mishi da'a a hankalce. Kaga amran ja'izan aklan, tunda Allah yana da iko akan komi, in ya ga dama zai iya yi, tunda Allahu ala kulli shay'in qadir, fa'alun lima yurid, haka in ya ga dama zai iya. To amma wannan kuma, wannan kaga aklan ja'is ne, amran ja'izan, amrun ja'izun aklan, lakin laysa bi ja'izin shar'an, amma a shar'ance kuma ba ja'izi ba ne wannan. Lima ja'a fi nusus, to ya zo a cikin nasoshi cewa duk wanda ya da'a to Allah zai kai shi cikin gidan aljanna, ba zai azabtar da shi ba. To kaga tunda annabi ya ce kullukum yadkhuluna jannata illa man aba, sai ya ce kowa da shiga aljanna sai dai wanda yake. Suka ce o man ya aba ya rasulullah? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. To kaga yana cewa kenan ashe ja'is ne wannan, ja'izan akalan, a hankalce ja'iz zai iya yiwuwa, amma a shar'ance kuma ba ja'iz ba. To kaga zai iya karɓar duka guda biyu. To wannan shine kaga ja'iz daruri da kuma ja'iz a nazari kenan.
To sai malam sai ci gaba da cewa bayan ya gama wannan bayanin sai ya ce awwalu wajibin alaman kullifa, abu na farko, wajibi na farko akan wanda aka mishi taklifi, aka dora mishi shari'a, mumakkanan min nazari an ya arifa, wanda yake da dama, wanda ya samu daman tunani, yawwa, wanda yake da daman, ya samu daman yin nazari, shine an ya arifa, mutum ya sani. Na farko shine mutum, bayan an yi magana kan ilaman, mutum ya sani, mutum ya san Allah wa rusula bis sifati mimma alaihi nasabal ayati, cewa mutum ya san Allah, mutum ya san Allah wa rusula da kuma manzanni, bis sifat, ta hanyar siffofinsu, mimma alaihi nasabal ayati, dangane da abin da ayoyi suka yi nuni akai. Wannan shine awwal. Wasu sukan ce wannan shine malai kawo cewa shine abu na farko akan wanda aka mishi taklifi, mutum ya san Allah, ya san manzannin shi da siffofinsu. To ya ci gaba da cewa wa kullu taklifin, yanzu tunda ya ce alaman kullifa, to ya za ka gane waye neman kullifa ne? To shine yanzu zai gaya mana shi ana. To shine ce wa kullu taklifin bi shartil aqli. To duk wani taklifi kuma, wannan ka riƙe wannan ka'ida ne, duk wani taklifi to bi shartil aqli, to da sharadin hankali ne. Wa kullu taklifin bi shartil aqli, wasu sukan kawo cewa at-taklifu manutun bil aqli wal qudra, duk wani taklifi akan gwama shi da hankali da kuma dama, iko kenan. Shi ne cewa ma al-bulugi bidamin aw hamli, tare da kuma balaga, dole mutum sai ya balaga. To yanzu bayan da ya ce balaga, to yanzu zai gaya mana meye ne ake nufi da balaga ɗin, yanzu zai kawo mana su ana. To shine sai ya ce bidamin, ta hanyar in mace ce ta ga jini, aw hamlin, yanzu yana gaya mana alamomin balaga kenan, ko kuma a ga ta yi ciki ko da ba ga jini ba, aw bi maniyin, ko kuma a ga maniyi. Wannan ya haɗa da mata da maza gabaki ɗaya. Wancan biyu na farko sun shafi mata ne, sauran kuma ya shafi kowa da kowa. Aw bi maniyin aw bi imbati sha'ar, ko kuma in an ga gashin gaba ya fito, gashin gaba. Aw bi thamani ashratin haulan zahar, ko kuma idan yaro ya kai shekara 18, haulan zahar, wato shekaru 18. Wannan akwai ɗan saɓani, kamar masaban Hanabila tana ganin cewa shekara 15 ne, amma masaban Malikiya suna ganin cewa shekara 18, saboda a lokacin ne mutum kwakwalwan shi tafi cika. Tunda an ce bi shartil akli, to shin da yaro ya kai 15 yanzu kawai ya gama, kwakwalwan shi ta gama cika, ya gama samun hankalin da za a iya kama shi da abubuwa, ko kuma sai ya kai 18? To wannan dalilin sa Malikiya take ganin cewa a'a, dole sai yaro ya kai 18. In ya kai 15 dai yanzu dai to hankali ya fara zuwa, amma yana zuwa 18 kuma to yanzu hankali ya gama cika, ya gama gane right and wrong, left and right in shi kenan. To wallahu a'lam. Amma dai abin da yake da kyau a kula akan yara shine daga sun kai shekara 15, to kar a yi musu wasa kwata-kwata wajen tsayuwa a kansu aka cewa sun yi abin da ya dace na addini, wajen yin amrun bi ma'rufin ko kuma nahyun an munkarin, da kuma musamman abin da yake da alaka da sallah da azumi. To wannan gaskiya babu wasa inda sun kai shekara 15. To malamanmu na Malikiya sun ɗan yi ɗan ƙari. Shin za a iya ƙara wasu abubuwa kan wannan abun banda abin da malam ya faɗa a nan wurin? Ya kira addam, ya kira ham, ya kira mani, ya kira imbatu sha'ar, ya kuma kira shekaru. To za a iya ƙara wasu abubuwa? To a cikin Mawahibul Jalil na Hattab ya kawo maganan Burzali, shi ma Burzuli ya ɗauko maganan Karafi ne a cikin kitabu siyam nashi, ya ɗauko maganan Imamul Qarafi. Imamul Qarafi yana cewa ya ƙara da alama na warin hammata, ya ce idan yaro ya fara warin hammata to shi ma alaman balaga ne. To wannan abin da Imamul Qarafi kawai fa'idan da nake so kan faɗa na wurin, abin da ya ɗan so ya nuni akai shine cewa duk wasu abubuwa da suke biologically ya tabbata cewa mutum yana attaining puberty da su, to kamar suna mana ishara ne cewa duk wani abun da yake biologically ko medically an tabbatar cewa yaro yana attaining puberty da wannan abun, to don an ƙara shi ba zai zama da matsala ba. Kamar abin da malamai suke so su nuna kenan, tunda ya kawo warin hammata, wasu malamai suka kawo fashewar murya. Kun ga shi ma da dama kuma sai na tuna cewa ai wannan shi ma alaman puberty ne, kamar da ake a biology.
To don haka to kamar dai sun ƙara su dai sun yi ijtihadi, suka ce in ma wannan ya tabbata, to shi ma za a iya tabbatar da cewa yaro ya balaga. Abu na gaba kuma shine cewa duk waɗannan abun da muka faɗa, in an samu guda ɗaya shikenan magana ya ƙare, ba sai an samu dukkan su gabaki ɗaya ba. A'a, ɗaya kawai in an samu magana ya ƙare. Ɗaya ake buƙata, ba sai sun haɗu duka gabaki ɗaya akan mutum ba. Za mu tsaya a nan insha Allah, za mu tashi akan babin kitabu ummil kawaidi wa man tawat alaihi min al aqaidi insha Allah. هذا هو من بالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.